العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. وفي رواية: وليس من وراء ذلك حبة خردل من الإيمان. رواه مسلم. وقال أيضا: قال صلى الله عليه وسلم: لا يحقرن أحدكم نفسه، لا يحقرن أحدكم نفسه أن يرى أمرا لله فيه مقال فلا يقول فيه، فيقال له: ما منعك أن تقول؟ فيقول: مخافة الناس. يقول الله جل شأنه: إياي كنت أحق أن تخاف. رواه أبو سعيد الخدري. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna roƙonsa ya kare mu gabarin sharrun kawukanmu. Hakika duk wanda ya ɓata, to lalle fa ba shi da shirya sai ya koma ga koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam farin jakada ɗan Abdallah. Annabi ya aiko shi da addinin gaskiya zuwa mutane baki ɗaya, aminci ya tabbata gare shi da alayensa da sahabbansa baki ɗaya, da duk wanda ya bi su da kyautatawa har izuwa ranar ƙarshe. Ya ‘yan uwa, mu ji tsoron Allah. Ya ‘yan uwa, mu ji tsoron Allah. Mu rinƙa tuna gamuwa da Allah, mu rinƙa tuna mutuwa, mu rinƙa tuna sakamako, mu rinƙa tuna aljanna, mu rinƙa tuna wuta. Muna muraƙabar kanmu a fili da ɓoye. Kana gaya wa kanka cewa ina nan tafarki na daidai kuwa, ina yin aikin da zan shiga aljanna kuwa, menene matsaloli na in gyara, menene kaza. Wajibi ne ya ƴan uwa musulmi mumini ya kasance a cikin wannan. Mu ji faɗin Allah subhanahu wataala da yake cewa, ya ku mutane, ku ji tsoron Allah haƙiƙanin jin tsoronsa, kar ku sake mutuwa ta zo muku face sai kuna musulmai. Sai Ubangiji ya kaffafa wannan ayar da faɗinsa cewa fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah iya iyawarku. Kowa ya tsaya tsayin daka tsakaninka da kanka, ka tsaya ka yi abin da ya dace tsakaninka da mahalicci domin fatan rabauta a ranar gobe kiyama, ranar da dukiya da 'ya'ya ba sa amfanarwa, matsayi da mulki baya amfanarwa, kaɗai sai wanda ya je da kyawawan ayyuka shine wanda zai haye a gurin Allah subhanahu wata'ala. Ya 'yan uwa, mu gode wa Ubangiji subhanahu wata'ala, muna gode masa a bisa ni'imomi da ya mana kala-kala. Daga ni'imar da Allah ya mana akwai sanya mu cikin wannan al'umma wacce take al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mafi alkhairin al'umma da Ubangiji ya farar da ita a ban ƙasa. Kasancewarka a cikin wannan al'umma to wani tagomashi ne, wani alkhairi ne, wata falala ce Ubangiji ya maka. Ya rage ga naka ka riƙe wannan falala ɗin ka tafi da ita har cikin kabari, ko kuma ka zubar da ita ka ainihin lalatar da wannan falala sai ka zama cikin taɓaɓɓu. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye mu. Wannan alkhairi da wannan falala ba zai gushe ba, yana ɗamfare da wannan al'umma tun daga ranar farko ta duniya har izuwa a tashi kiyama. Har a filin kiyama mu ne farkon waɗanda za a fare wa hisabi. Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine farkon wanda zai kwankwasa ƙofa aljanna a buɗe masa da shi da ainihin al'ummarsa. Ya ‘yan uwa, lalle Ubangiji ya mana gata, Ubangiji ya mana falala, kar mu sake wannan gatan ya gushi. Hakan yasa Allah yake jarabtan mu da abubuwa kala-kala.
Ashaddun nasu lil bala al anbiya summa al amsal fal amsal. Duk wanda Allah ya fi so, to za ku ga Allah ya fi jarabtarsa da abubuwa kala kala. Da ya toshe can, can ya bule, da ya toshe can, can ya bule, haka zai ta rayuwa har sai ya je gurin Allah subhanahu wataala ba tare da zunubi ba. Ya tabbata cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi yake cewa masifa ba za ta gushe ba tana sauka ga mumini har sai ya gamu da Allah ba tare da ainihin hisabi ba. Yau daga wannan sai wannan, daga wancan sai wancan. Ya ‘yan uwa, yana da kyau mai tunani ya tunani, wane dalili ko me hikima ko me abin da Allah ya bamu wanda muka keɓanta da al'umman da suka gabata har aka samu muka zama khairun nas? Ai Allah baya ɗaga daraja sai da dalili. Allah baya ba mutum matsayi sai da wani dalili. Ya ‘yan uwa, akwai dalili, akwai aikin da Ubangiji ya bamu da muka riƙe wannan aikin sai muka zama khairun nas. In muka cika wannan aikin, to wannan tambarin da Allah ya mana za a goge shi ne. Allah ya kiyaye mu, iyazan billah. Wannan tambari shine umarni da kyakkyawan aiki da hani ga barin mummunan aiki. Ba zai taɓa yiwa mu samu wannan daraja da wannan matsayi ba sai idan mun tsaya muna umarni da kyakkyawan aiki, muna hani ga barin mummuna, kamar yadda Ubangiji ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma: kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, ku ne mafi alkhairin al'umman da muka fitar da su a cikin mutane. Ba mu aiko ba a duniya wata al'umma da ta kai ku alkhairi. Menene sitam ko alama da Ubangiji ya bamu? Sai Allah ya ce ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, kuna umarni da kyakkyawan aiki, kuna hani ga buran mummuna. Ashe wannan shine sima, shine alama ta kasancewarka kai lalle dan al'ummar manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Aga kana umarni da kyakkyawa, kana hani ga buran mummuna, sannan kayi imani da Allah subhanahu wataala, imani na ƙwarai. Ya ƴan uwa, wajibi ne mu tashi mu riko da hannun masu saɓo. Wajibi ne mu tare hanyoyin yin saɓo, don masu saɓo suna halaka ne, su halakar da wanda ya zo kusa da su. Wajibi ne mu kuma mu tashi mu miƙe mu hana su wannan aikin, domin mu gudu tare mu tsira tare da mu da ainihin 'yan uwanmu baki ɗaya. Domin idan mun bar su, to lalle za su halaka, za su halakar da al'umma. Allah ya faɗa mana a cikin littafinsa mai girma cewa lalle a samu wata al'umma a cikinku waɗanda za su rinka kira zuwa ga alkhairi. Me wannan alkhairin? Sai Allah ya ce su rinka umarni da kyakkyawa, suna hani ga biran mummuna. Ubangiji ya ce duk wanda ya tsinci kansa a cikin wannan aikin, to shine wanda yake cikin rabautattu, wanda suke masu rabo, masu fala a gurin Ubangiji subhanahu wata'ala. Malamai suke cewa ma'anar alfala shine dumbuzau. Ranar tashin alkiyama bayan an gama hisabi, sai an ta rinka ɗebowa ana daɗa maka, ana ta ɗebowa ana daɗa maka, ba za a daina ba har sai ka ce ya ishe ka da kanka. Yau ga ɗan adam zai ce kuɗi da gida da jirage da mata da kaza ya ishe shi haka. Shine faɗin Allah subhanahu wataala da yake faɗa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarba. Da sannu Ubangiji zai ta dimbiza maka, za a yi ta baka har sai ka ce ya ishe ka haka. To me muke ta rigima a duniya ya ƴan uwa? Ƙararriya, fararriya, 'yan watanni, 'yan shekaru, mu zo mu ta rigima a kanta. Ga fala can wanda yake ba ƙarewa, la maqtu'atun wala mamnu'a, ba tarewa babu hanawa. Shi ya kamata mu yi rigima a kai. Amma a yau sai ga muna ta rigima akan duniya, mun bar lahira ba ma rigima a kanta. Kullun ya wani zai fi ni kaza, ya zai fi ni kuɗi, ya gidansa zai fi nawa, ya motarsa za ta fita. Kullun abin da muke ta rigima a kai kenan. Ba ka rigima akan me isa ya fi ni tsaye da sallah, me isa ya fi ni sadaka, me isa ya fi ni fidda zakka, me isa ya fi ni taimakawa da dukiya, ya fi ni taimakawa da ciyarwa. Ba ka rigima da mutum akan wannan. Ka riƙe wanda yake na ƙarya, ka bar gaskiya ɗin, ba ka ainihin rigima a kanta. Saboda haka lalle ya ƴan uwa, wajibi ne mu yi ƙoƙari mu yi riƙo da hannun ainihin masu saɓo.
Mu hana su aikata saɓo, domin mu gudu tare mu tsira tare a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ubangiji Madaukacin Sarki ya gaya mana cewa hakika muminai maza da muminai mata shashinsu yana ƙarfafa shashi. Wani aiki suka haɗu a kai? Shine sun haɗu a kan kira zuwa ga kyakkyawa, sun haɗu a kan hani ga buran mummunan aiki. Aku wannan sai yasa suka kusanci juna, suka makoci juna, suka zama 'yan uwan juna. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa mana a cikin hadisinsa ingantacce, Annabi ya ce ya rantse da Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake rantsuwa, ya ce lalle tabbas ko dai ku rinka umarni da kyakkyawan aiki, kuna hani ga buran mummunan aiki, ko kuma ya kusa Allah ya sauko muku da masifu kala-kala, ku yi ta roƙon Allah, Allah ba zai amsa muku ba. A ce ya'yan uwa, halin da muka fada yau dalilin barin umarni da kyakkyawan aiki da barin hani ga buran mummunan aiki. Za ka iya tsallake mummunan aiki 100 ba ka yi magana akan guda ɗaya ba. Kun ga wannan ba ƙaramar masifa ba ce, ba ƙaramin tashin hankali ba ne. A rasa al'umman da za su tsaya su ce kaza daidai ne, kaza ba daidai ba ne, kaza addini ne, kaza ba addini ba ne. To duk sanda al'umma ta tsinci kanta a cikin wannan yanayin, to lalle al'umma ta lalace kuma ta shiga halin haƙula'i, za ta gamu da masifa kala-kala. Yau da za a ce wani ɗansa zai aikata wata jarima, ya aika wata ɓarna, ka kama yaron ka ladabtar da shi, baban kuma zai fito ya yaƙe ka, ya tare wa yaronsa, ya nuna cewa mai isa za ka yi kaza, ka bar shi mana, kan ɗanka ne ko kabarin ku ɗaya ko haka da sauran. Yau da wani zai fara aikin laifi, ka je ka yi masa wa'azi, ka tunatar da shi Allah, sai ya rinka cewa kabarinka daban, kabarina daban, inda za ka shiga daban, inda zan shiga daban, saboda haka ka bar ni nima in yi abin da na ga dama, ka bar ni in shana, ka bar ni in yi kaza da sauransu. Ya ƴan uwa, mu sani cewa Ubangiji ya halakar da wasu al'ummatai da suka zo kafin mu, kamar yadda muka samu a cikin Alƙur'ani mai girma. Ba an halakar da su ba ne saboda su wasu ne ba su da kyau, ko ba su da kuɗi, ko ba su da dukiya. La, Ubangiji subhanahu wata'ala ba kuma Allah ya halakar da su ba ne saboda ba sa masa da'a. Akwai masu yi wa Allah da'a, akwai masu yi wa Allah biyayya a cikinsu, amma matsalar kadai shine ba sa hani ga buran mummunan aiki. Duk sanda suka ga ana aikata mummuna, kame bakinsu suke su shiru, ba sa hanawa, zuwa suke su ma su zuba ido, balma a yi da su. Wannan shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya la'anci ainihin kafirai na cikin Banu Isra'il, kamar yadda Allah yake cewa lu'inal ladina kafaru min bani Isra'il ala lisani Dawud wa Isa bana Maryam. Allah ya la'anci kafiran Banu Isra'il akan harshen Annabi Dawud, akan harshen ainihin Annabi Isa. Ni Isa Ubangiji ya la'ance su, kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. Duk mummuna da ake aikatawa ba sa hana a aikata wannan mummunan, kai balma wasunsu sukan aikata su ne, a aikata tare da su. Shi ne idan mutum ya je ranar tashin alkiyama, za a cafko shi a masa ɗaurin butan malam da wata sarƙa ta wuta wacce ta kai kamu 70, a ɗaɗɗaure shi, za a zabara shi cikin wuta. A tambaye shi me dalili, ya ce wa kunna na kudu ma'al qa'idin, ai mun kasance muna kutsawa tare da masu kutsawa. Duk yanda aka tafi ni ma tafiya nake, ba na sauraron cewa nan daidai ne ko ba daidai ba ne, nan yayi ko bai yi ba, kawai ni ma tafiya nake na kutsa a tafi da ni. Wannan shine dalilin da yasa ya ƴan uwa aka yi musu ɗaurin butan malam, aka jefa su a cikin ainihin wutar jahannama. Ashe duk wanda yake son alkhairi, duk wanda yake so ya fita daga wannan hali na kaka na kayi, to lalle ya siffanci da wannan siffa: umarni da kyakkyawan aiki, hani ga biran mummunan aiki. A wata aya Allah ya zargi malamai, Allah ya zargi masu ibada, Allah ya zargi masu hankali a cikin bayi. Ya ce wai mai isa malaman cikinsu da masu ibadar cikinsu da masu hankalin cikinsu ba za su rinka umartarsu da kyakkyawa suna hana su gabarin aikata mummuna ba? Me isa suke zuba musu ido? Haka Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa a cikin littafinsa mai girma. Sai Allah ya ce labi'sa ma kanu yasna'un, tir da abin da suke aikatawa.
Kaga komai iliminka, komai karatunka, komai matsayinka, komai dukiyanka, ka so ka rinka aikin da Allah ya Allah wadare da shi? Shine kamewa ga barin wa'azi, kamewa ga barin faɗar gaskiya, kamewa ga barin cewa kaza daidai ne, kaza ba daidai ba ne. Sai ka ce ai mu ba ruwanmu, ai shi haka ya ga dama, ku ƙyale shi kawai ku yi kaza. Akwai wanda har a gidansa zai iya ganin mummuna ya tsallake ya ce ba ruwana, su suka ga dama, in sun ga dama su gyara, in sun ga dama kar su gyara, ruwansu. Ba daidai ba ne wannan. Kaga masifa za ta sauko a cikin gidanka saboda gidanka ba a umarni da kyakkyawan aiki, ba a hani ga barin mummunan aiki. Haka idan shugaba ne a ƙasarka ko a unguwarka, ba ka tsaye da wannan ba, ba ka tsayar da wanda za su yi ba, to ka tabbatar masifa za ta rinka sauka a cikin yankin unguwarka dalilin cewa ba a umarni da kyakkyawan aiki, ba a hani ga barin mummunan aiki. Yayin uwa, in muka karanta waɗannan ayoyin za mu ɗabbaka su a kanmu ne, mu ce lalle ashe ba banza ba abin da muke ciki, ba banza ba abin da yake ainihin faruwa da mu. Kenan wajibi ne sai mun tashi mun nemi tsari ga Allah subhanahu wataala, sannan sai mu fita daga wannan hali da muke ciki. Ya ƴan uwa, akwai hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ne ingantacce wanda ɗaya daga cikin sahabbai Abu Sa'id al-Khudri ya rawaito daga gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, duk wanda ya ga wani abin ƙi a cikinku, ya ga wani mummuna a cikinku, ba a ce sai mai ilimi wanda ya fi kowa karatu ba, ba a ce sai wanda ya fi kowa kuɗi ba, ba a ce sai wanda ya fi kowa matsayi ba, ba a ce sai wanda ya fi kowa man aka ce kowa ya shiga. Ya uwa, in hadisi ɗaya ka sani, in ka ga an saba masa ka tsaya ka yi magana. In aya ɗaya ka iya fassararta, duk inda aka saba mata tsaya ka yi magana, ka ce nan an kauce wa faɗin Allah kaza, nan an kauce wa faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kaza. Saboda haka kar a rinka wannan karanta wannan hadisin kana hango malamai, kana cewa duk malaman nan yan wuta ne duk. A'a, kai ma a kanka tana aiki. Irin wannan ayar ta kowa ce, tsumagiyar kan hanya ce, make yaro make babba. Saboda haka in ka ji irin wannan hadisin ka tsaya ka nutsu, sai ka ga kai meye matsalarka, wace irin gudunmawa za ka bayar. Annabi ya ce duk wanda ya ga wani mummuna daga cikinku, to falyughayyirhu biyadihi, ya canja wannan mummunan da hannunsa. Ina fata an gane. Malamai suke cewa ko da za a yi ɗan ƙaramin yaƙi, ka naɗa hannun riga, a naɗa hannun riga a kan sai ka kau da wannan ɓarnar, za ka iya tsayawa a yi. Amma wasu daga cikin malamai suka ce wannan ta shugabanni ce. Shi shugaba wajibi ne ya kau da ɓarna ko da da bakin bindiga ne. A daina kaza, ba za ku daina ba, to dole ne shugaba ya zo ya muku ruwan bama bamai, ruwan bindiga don ya ceto al'ummarsa. Na fata an gane. Ko da kuwa mutum musulmi ne, ka je jeji ka tare, ka rinka kama jama'a, kana cewa sai an baka kuɗi, ana cinikin mutum, kamai da ɗan adam rago, to ya halatta a zo a buɗe muku wuta ko da kuna sallah ne, a kashe ku gaba ɗaya don a ceto rayuwar musulmai. Ka tafi ka tare hanya, mota tana hucewa kana sa mata drum, kana sa mata itace, ka tare ta, ka fito da mutane, ka zane su, ka karɓi kuɗinsu, ka kashe na kashewa. Ya halatta shugaba ya kau da kai ko da da bakin bindiga ne. Wannan ya halatta, in bai yi ba sai Ubangiji subhanahu wataala ya kama shi. Haka a zo cikin al'umma a gina gidan giya, a gina gidan karuwai, a gina coci, a gina kaza, wajibi ne shugaba ya tashi ya je ya yaki wannan abu. In bai yi ba, Ubangiji subhanahu wataala zai kama shi. Ni isa ka bari ake zuwa ake cutar da addini, ake cutar da al'umma, mutukar idan ka san kai wakilin musulunci ne. Amma idan kana wakiltar wani abu daban ne, ko wata demokaradiyya, ko wani gargajiya, ko wani kaza, to in wannan kake wakilta sai ka gama ka je gaban Allah, sai a yi zube ban ƙwarya a ga yayi abin ake. Amma in dai musulunci kake wakilta, in dai musulunci kake jagoranta, to lalle ga abin da Allah ya dora maka, ga aikin da Ubangiji subhanahu wataala ya baka, ka yi shi a gidan duniya sai ka tsira, sai ka je gaban Allah subhanahu wataala kana shiga ainihin aljanna, ranka ya shiga cikin kabari yana mai samun yarda ga Ubangiji subhanahu wataala. Saboda haka ya ƴan uwa, mataki na farko Annabi ya ce ka canja shi da hannunka. Haka duk wanda ya ga barna a cikin gidansa zai iya canja ta da hannunsa. Duk wanda ya ga barna a rumfar kasuwarsa ko a shagonsa zai iya canja ta da hannunsa.
Duk wanda ya ga barna a cikin makarantarsa zai iya canja ta da hannunsa, in bai yi ba sai Ubangiji ya kama shi. Aka kar ku ɗauki hadisi ku ce na iyawa na ne, ba na iyawa na bane. Annabi yana magana da duk duniya ne, kowa in ya ji ya shiga ciki, sai ka ɗauka ka yi ko kuma ka ƙi, sai ka je a yi a kanka. Allah ya kiyaye mu. Ya ‘yan uwa, gaba ta gaba, Annabi ya ce idan baka sami iko ba to ka yi da harshe. Shine sai ka zo ka yi wa'azi, ka ce kaza ba daidai ba ne, kaza babu kyau, kaza ba addini ba ne, kaza ba karantarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba ce. Wallahi shi ma idan ikon ka kenan ka fita. Amma ya ƴan uwa, wasu daga cikin malamai suka ce idan kana da iko ka kau da ɓarnar da hannu, sai ka yi da harshe bai yi ba, ba za a karɓa maka ba. Yau ba zai iya yiwuwa ka ga ɓarna a cikin gidanka ka ce na ce a gyara kaza, ka kama hanya ka tafi ba, ba kai ba, sai ka yi da hannu sannan ka yi. Haka shugaba yana da iko a ƙasarsa, a unguwarsa, ya kau da ɓarnar da hannu, sai ya je ya yi da baki, nan ma bai yi ba. Fattaqullaha mastata'tum bata hau kansa ba, Allah ba zai karɓa masa ba. Ashe kenan dole sai mu rinka kallon yanda addini ya ajiye mutane mataki mataki, sai mu rinka aikatawa, sai mu rabauta a gurin Ubangiji subhanahu wataala. Ya ƴan uwa, gaba ta ƙarshe, Annabi ya ce idan duk baka sami ikon waɗannan ba, hannu ba zai iya ba kan baka da kaifi, kunna mustada'afina fil ard, harshe ba zai iya ba, in ka faɗa ma kama ka za a yi azani ko a yi maka bulala ko makamancin haka, ko a kashe ka, kaga harshen ka ba zai iya ba kenan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce fa bi qalbihi, ka ji haushin abin a cikin zuciyarka, ka rinka jin cewa yanzu Ubangiji ya halicce mu, ya ba mu lafiya, ya ba mu arziki, ya umarce mu da kaza, kuma a samu wasu bayi su ce ba za su yi ba, su rinka kafirce masa. Ina fata an gane. Sai ka ji haushin abin, ka ji damuwar abin a cikin zuciyarka. Abin da ya fi komai tsoro, ya ‘yan uwa, shine ruwayar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa bayan wannan ka ji kyama a zuci, to ba imani ga mutum daidai da ƙwayar zarra. Subhanallah. Ma'ana duk mutumin da zai rinka hucewa ta saɓan Allah, zuciyarsa ba ta damuwa, tana jin cewa ana saɓa Allah, ba shi da imani. Wannan ba tashin hankali ba ne wannan gabar ta wannan hadisin tattare da mu. Mutum zai huce ta saɓo 100 bai ma san ana saɓon ba, ballantana ma ya ji haushi, ballantana ma ya ji damuwa. Ka huce wata ba hijabi ba abin da ya maka zafi, ruwanta kai baka ma san wata ta wuce ba hijabi ba, baka ma san take ta haddin Allah ba. Ka wuce wani yana ta bushe-bushe, yana ta zukar hayaki, baka ma san cewa saban Allah yake ba, ballantana ka ji haushinsa a cikin zuciyarka. Abubuwa na masifu kala-kala muna faruwa da su, wallahi azim wani laifin ma in wani ya gani ma tafawa yake yi. Ma'ana ya iya wardam wardam ai ta tafa masa ana kaza, wai ya kware wajen iya saba Allah subhanahu wataala. Na fata an gane. Mutum ya yi toriya a kan ya yi askin banza, ko ba ka da ikon da za ka sa reza ka kankare da hannunka, ba za ka iya kiransa ka faɗa masa da baki ba, ka ji haushinsa. Me isa zai saba Allah? Sai ka ji kawai ba ka son sa saboda ya saba Allah. Yana askewa kuma sai ka ji zuciyarka ta da tana son sa. Wannan shine imani. Na karanta wani hadisi, ban san ingancinsa ba, wani ya ce da wani sahabi, ina son ka saboda Allah. Ma'ana ganin yadda kake wa Allah biyayya, kake bin tafarkin Allah, kake kiyaye sallah, kawai sai ya ji yana son sa. Ya ce ni kuma ina kin ka saboda Allah. Take yana faɗa masa, ya mai masa da raddi. Mujarradin kana so na ba shi zai sa in so ka ba. Kana son Allah shine zai sa in so ka. Kana saba wa Allah, zuciyata za ta ji ba ta son ka, ba ta ƙaunar ka. Ba haka muke baiwa ya'yan uwa, ba haka muke ba. Akwai gyara, sai kuma mun gyara in muna son zaman lafiya. Annabi Nuhu lokacin da ruwan tufa na yayi ruwa, ya ɗaga hannu yake gaya wa Allah, ga ruwa ga shi za a halakar da al'umma, ga ɗana. Allah ya ce ba ruwanka da shi, ba ɗanka ba ne, saboda ya kafirce wa Allah. Ko a gidanka mutum yake, inda ya bi Allah ba, zuciyarka ba za ta so shi ba kamar yadda wanda ya bi Allah. Duk wanda ya fi kiyaye dokar Allah, ya fi kiyaye tsarin Allah, in dai kai mumini ne, sai zuciyarka ta ji cewa ta fi son wancan. Shine hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa daga cikin mutum ya ɗanɗana zaƙin imani shine ya so dan Allah, ya ƙi dan Allah, ya bayar dan Allah, ya hana dan Allah.
Me isa ka ba wa wani sansa ga Allah ga manzansa? Me isa ka hana wani kinsa, ja baya da yake yi ga Allah da manzansa? Ya ƴan uwa, wannan alama ce ta imani, alama ce ta cewa imani ya zauna a cikin zuciyar mutum. Amma haka muke a yau? Duk abin da muke rigima a rayuwar duniya ne, me ya maka, me bai maka ba, me ya kaza, me bai kaza ba, amma ta fuskar rayuwar lahira ba abin da muke kallo. Kawai iza zuba mutane ido muke, mutum ya gama tafka sabo, ya gama tafka laifi, ka zauna tare da shi, ka sha tare da shi, ya yi magana ka yi masa dariya. Wata ruwaya ta ce ƙarya kake, kai ma tare da shi kake, domin in ba tare da shi kake ba, da ba za ka zauna tattare da shi ba. Hadisin Riyadu Salihin, ruwayar Abu Huraira, yake cewa: "La tusahib illa mu'minan wala ya'kul da'amaka illa taqiyan." Kar kai abota sai da mumini, kada wanda ka yadda ya ci abincin gidanka sai mai tsoron Allah. Ma'ana, in ba mai tsoron Allah ba ne ba ma, mai sabo ne, kai zuciyarka tana kyamar ta taimaka masa, tana kyamar ta bashi kaza, saboda me? Ja baya da yake ga Allah subhanahu wataala, ja baya da yake ga yi wa Allah subhanahu wataala biyayya. Saboda haka wajibi ne, ya ƴan uwa, sai mun dawo kan wannan layi. Ya za ka saita kanka? A karan kaina ni, ya zan saita kaina na koma na bi haka? Ya zan saita iyalina? Ya zan saita ‘ya'yana da ɗalibaina da yaran kasuwa da abokai da muke rayuwa da su? Duk sai na ji ya zan saita su, domin ni ma ya zama na saita so na, dan Allah nake so, dan kuma Allah nake ƙi, ba dan wani abu na ainihin rayuwar duniya ba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo mana ɗauki a wannan rayuwa. Allah madaukakin sarki ya affafa mana a wannan hali da muke ciki. Satin da ya gabata mun yi addu'a ga 'yan uwa da aka kama aka tare a jeji. Har yau, ya 'yan uwa, kar mu manta, suna buƙatar addu'an mu. Abin tashin hankali, ɗaya daga cikinsu an kama shi, sun ce sai an kawo miliyan 15. An ɗauki miliyan 15 an kai musu. Ya 'yan uwa, a kan ɗan uwanka ka tafi yau an kwana ba a zo an karɓi wannan kuɗin ba. Ana maka yawo da hankali. In aka ce ka je U-turn, sai a ce ka koma flyover, sai a ce ka koma Unguwa Uku, sai a ce ka koma kaza, sai da ka kwana kana jariya da kuɗi a hannu za ka bayar a baka ɗan uwanka. Wai washe gari aka ce ku zo Kankara, wani wannan ne a Katsina, cewa ku zo Kankara, local government ne a Katsina, ku karɓa. Aka je Kankara, mutum ya je ba da kuɗin, sai suka kama kuɗin, suka karɓe, kama wanda ya kawo wannan kuɗin. Suka yi waya kuma yanzu suka ce babura suke buƙata a kawo musu sababbi guda biyu, za su saki waɗannan mutum biyu. Ya ƴan uwa, ina za mu kai kanmu? Ina za mu kai kanmu? Anya shugabanninmu ko suna so su ga Allah? Anya shugabannin ko suna so su gama da duniya lafiya? A ce talaka shine a wannan halin, su suna can suna yawo a kama a san irka a iska a cikin jirgi, daga nan su dira nan, daga nan su dira nan. Ba mu taɓa ji an ce an kamo wani shugaba ko an kamo kaza ba, sai ya ku bayi, sai waɗanda suka mutu iyalansu sun zama almajirai, sun zama abin tausayi, su ake tabi ana cafkowa. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya kwato mana waɗannan bayin Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kwato mana waɗannan bayin Allah wanda suke mana wannan zalunci. Allah, ka san su. Allah, ba wanda ya fi ka ƙarfi, kai ne a saman kowa, kai ka halicci kowa. Allah, ka san masifar da ta dace da su wacce za ta sa su manta da mu. Allah, ka jefa musu wannan masifa. Allah, ka jefa musu tashin hankalin da za su rinka kashe junansu. Allah, ka jefa musu masifar da za ta sa su rinka cin junansu. Allah, ka jefa musu masifar da za ta sa su rinka kama junansu suna binnewa, suna yanyankan naman jikinsu suna yarwa. Ya Allah, Allah, ka kawo mana ɗauki. Allah, ka kawo mana ɗauki. Allah, ka kawo mana ɗauki. Allah, mun tuba ba don halinmu ba, Allah ka gafarta mana. Allah, ka yaye mana wannan hali da muke ciki. Allah, ka shirye shugabanninmu. Allah, ka shirye shugabanninmu. Allah, ka gafarta mana. Allah, ka ba mu arziki da wadata a rayuwarmu. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.